Wanda ya yi daidai da 21 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 12 ga watan 4, shekara ta 2023 miladiyar manzon Allah Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora mu akan dacewa. Abu na gaba, muna cikin Suratul Mulk, suran mulki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana mana hujjoji da dalilai masu tabbatar da cewa shi adda mulki, kuma shi ya yi halittar bayi, shi ya raya su, sannan kuma shi ne zai tayar da su ranar haɗuwa, ranar alkiyama, kamar yadda ayoyin da muka karanta sun ka bayyana muna. Sannan Allah ya girmama ya ɗaukaka, ya tabbatar da irin tanadi wanda ya shirya ga mummunai da suka yi imani don Allah, suka tsoraci Allah bayyane kuma suka tsoraci Allah a waƙi. Wani irin tanadi ne Ubangiji Ta'ala ya shirya masu waɗannan mummunan bayi masu tsoron Allah bayyane ko ɓoye ko waƙi? Allah Ta'ala ce, lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Suna da wata irin gafara da Allah zai yi musu ya gafarta musu, wa ajrun kabir, da wata irin lada, wani irin sakamako wanda yake babba mai girma. Ai aljannatul firdausi, shine shiga gidan aljanna ta firdausi. Ya Allah, ka wadata mu da samun wannan. To sannan Allah ya girmama ya ɗaukaka, ya yi kira ga mutane su gane duk abin da suke yi na asiri Allah ya sani, duk abin da suke yi bayyane ga hili kuma Allah ya sani. Kai, ba wannan ɗai ba, Allah ya girmama ya ɗaukaka, masani ne ga duk abin da a cikin zukatan bayansa gaba ɗayansu. Alimun bi zati sudur. Allah ya san duk wani abu da a can kulle, kumshe, kudurci a cikin zukata na halittun Allah mutane. Ba su ɗai ba har da aljannu, ba su ɗai ba har da mala'iku, ba su ɗai ba duk halittun Allah gaba ɗaya. Jama'a, duk bayan wa muke? Innahu alimun bi zati sudur. Lalle ne shi Allah mai girma da ɗaukaka, mai ilimi ne, masani ne ga duk abin da aka cikin zukatan bayi, ya san shi. Ashe wanda ya san abin da ɓoye cikin zukata, abin da abba yana ga hili yana da wani sani gare shi. Ashe wannan na nuni duk inda muke gaba ɗaya Allah na sane da mu. Duk aikin da muke yi na ƙwarai ko wanda ba na ƙwarai ba, Allah na sane da mu. Ashe ana yi mana jan hankali mu yi ayyukan kirki, mu yi ayyukan ƙwarai don Allah Ta'ala ya ba mu lada a cikin ganin abin da muke yi na ayyuka. Allah ya wadata mu da yin hakan. Ubangiji Ta'ala ya girmama ya ɗaukaka, sai ce, huwa alladhi ja'ala lakumul arda zalula. Bayan an gwada mana ayoyi iri-iri, hujjoji daban-daban da ke nuna ayyuka irin na Allah bisa ga ƙudurarsa da iradarsa, kama ga halitta mu mutane, da halitta aljannu, da halitta mala'iku, da samar da sammai da tsaye da su da suke, da ƙawata su da abin da a cikinsu, da shimfiɗa wannan yanayi na nau'o'in ƙasa da irin taskoki da Allah zuba cikinsu. Sannan Allah ya kawo mu tare da wasu halittu ya aji, ba mu sama, ba mu ina, ba mu ƙasa. Ashe kaga in Allah ya ga dama sai ya ɗauke mu zuwa ina? Sama. Kuma in Allah ya ga dama sai ya kimsa mu zuwa ina? Ƙasa. Idan Allah ya yi haka, cikin mu akwai mai ce ma Allah don mi? Amma Allah ya zuba mana ya shimfiɗa mu kowa da gargaren da Allah ya ɗiba mai, ya ci, ya sa, ya sha, ya yi sutura, ko da daɗi ko ba daɗi. Wa bashi in adadi ya yi ya ɗebe rayuwa bisa ga umarnin da ya ka bayawa ga mala'ikin ɗiban rai. Sai mutum ya mutu a zari rai ne, sai a bar gawa ga banza. In ba gaggauta an ka ɗauki, an ka wanke, an ka yi likkawani zuwa kabari ba, ta yi ɗwai, ta ɗwaɗi.
Mutane su biyo suna daɗa mi. Wani abu ya shiga ko bai shiga ba? Ashe duk wanda ka yi wanka da kwalliya, in ka hi kihin teku iya wanka, da zarar Allah ya ɗebe rayuwa, kana zama mi? Gare ku an ka jiya. Allah ya sa mu zama gawa da imani. To shine Allah yake jawo hankulan mu gaba ɗayan mu duka zuwa ga wata babbar aya wadda ke nuna ikon Allah da cancantar mu kaɗaita shi da ibada, tauhidi na ƙwarai a cikin musulunci. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda zalulan, shine ho wanda ya sanya muku ƙasa zalulan, ta zama mai biyayya, mai da'a zuwa ga duk wanda kuke so ku yi da ita. Ai muzallala, mai biyayya, mai da'a gare ku, ku mutane kuna sarrafa ta wanda kuke so. Da Allah ya ga dama sai ya yi ƙasar sandararra ta yi duci ƙarhi, ba wata dabara da ɗan adam zai yi ya iya fasa ta, balle har ya sarrafa ta yi wani abin amfani. Amma ka diba yadda Allah ya hore mana ƙasa da nau'o'inta ko ina a duniya. Wani wuri Allah ya yi ta baƙa ƙirin, wani wuri Allah ya yi ta jajawur, wani wuri Allah ya yi ta kanwa, wani wuri Allah ya yi ta fara fes. Aikin wane? Sannan wani wuri Allah ya kwaɓa ta ya batta haka nan laka da ruwa cikinta. Wani wuri Allah ya busar da ita ta bushe waƙau. Wani wuri Allah ya zuba yashi ga nan. In kana tahiya ƙafa ka sai ta kai cikin yashi, ka cire ka koma azawa. Aikin wane? Duka Allah ya yi wannan don ya hore ma mutane da sauran halittu su ji daɗin mu'amala da wannan ƙasa, su yi amfani da ita. Kahin ranar mutuwarsu a tona ta, a turbuɗe ta su ciki. Ashe cikin wannan Ubangiji ta'ala yana gwada mana babban aya daga cikin manyan ayoyi na wanda ya talita ƙasa, kuma ƙasar ga duk inda ka tai duniya bisa gare ta kake. Kana nan garin Gusau bisa ƙasa, ka tai Sokoto bisa ƙasa, ka tai Kebbi bisa ƙasa, ka gurgusa zuwa Neja bisa ƙasa, ka isa Abuja duk ƙasa ce. Ka je Nasarawa, ka kewayo zuwa Adamawa, ka faɗo Bauchi, kana bisa mi? Ka leƙa Maiduguri, ka kewayo zuwa Yobe, ka gangaro zuwa Kano, bisa ga mi kaka yawo? Daga nan ka yo yamma zuwa Sokoto, bayan ka ƙetare wannan ƙoƙo da ake kira Zamfara, bisa mi kake? Ashe duk inda za ka na duniya ga dai ka gama gigita ka kai duk bisa ga mi kake? To Allah ya hure muna ita, in ba don haka ba da sai Allah ya ta wani wuri tafki, wani wuri teku, wani wuri ramu, wani wuri wahala, amma duk sai Allah ya hure mana har da gulabe cikin ƙasar ga mu shiga mu yi su, mu kama kiwaye da namomi masu daraja, mu dafa, mu soya, mu gasa, mu ci. Mu sarrafa ruwa mu yi amfani, na sha mu sha, na kwaɓa mu yi kwaɓa, na gini mu yi gini, na bauta ma bulo mu bauta ma bulo, mu yi benaye, mu yi gidaje, mu huta, mu yi kwana a ciki. Ni'ima daga wurin wa? Da Allah bai hore muna wannan ƙasar ba, ko wanda ya sai ya tsara ta? To shine Allah yake nuna mana kowa ya lura ya gane. Ba wanda da ƙasar ga shinhiɗe duk duniya sai wa? Ba wanda ya hore ta ga bayin Allah su yi amfani da ita sai wa? Allah da kai ne ya wa kai ne kirari ya ce, "Huwa allazi ja'ala lakumul arda zalula." Shine ho wannan Allah abin bauta na gaskiya, wanda ya talice ku, ya raya ku, ya halitta, ya sanya muku ƙasa abi horewa, kuna ta yin wadda kun ga dama da ita. Ai muzallala, kuna jan ta wadda duk kuke so, musakhkhara, tana wadda aka hore muku, munqadatun, tana abin jawuwa, kuna janta, lima turiduna minha, ga duk wani abu da kuke nuhi daga wurinta. Min mashayin alaiha, tun daga horewar tahiya da Allah ya yi muku akanta. Dan Allah ya ga dama, da mutum ya hito gida ne yana jeho kawa waje sai ya faɗa, sai ya tsarkahi. In ya faɗa ta biyu sai ya lu, sai ya yi ƙasa. Kaga da haka nan duk sai Allah ya cince mu gaba ɗaya sai ya yi ƙasa. In Allah ya haka nan akwai mai cewa don mi? Amma sai Allah ya ba mu dama, ka hito ɗaki, ka hito halo, ka hito gida, ka shiga ofis, ka shiga shago, ka shiga kasuwa, asibiti, makaranta, up to university, duk cikin ƙasar wa? Ka yi abin da aka yi ka ƙare, ka dawo ƙauyen ko a kwanta ka kwana, gobe da safe kuma ka yi ta zuwa wahala. Duk abin da za ka yi duk bisa ga mi ka kai. To Allah ya hore mana wannan yanayi tahiya akan ƙasa. Wa zar'i hububin, Malam ya ce da kuma shukawar wasu ƙwayoyi, abubuwan shuka iri-iri. Ana cikin rani, Allah ya kawo damana, ruwa su tabbata, ƙasa ta wadata, sai a ga manoma na hita da kumusa da sungumba zuwa ina? Shuka. Wani ya shuka gero, wani ya shuka dawa, wani masara, wani malle, wani maiwa, wani wake, wani shinkafa, wani acca. Kowa da abin da Allah ya hore mai ya biɗa cikin ƙasar Allah da irin baiwar da ya bashi. Haka ne ko ba haka ba? Cikin yadda Allah, bayan kun tona ƙasa ku taka ku turbuɗe, ba ku san wanda aka yi ba, Allah ya kumburar da shuka ta yi waje, sai ganye kyakkyawa, shi ake kira mi? Shuka. Ku noma, ku gyara, ku tawada, daga nan sai Allah ya tada abin, daga nan sai ku ga abinci ya samu, sai ku girbe, sai yanka, sai sussuka, sai shiƙa, daga nan sai surha, sai ribidi, sai kaiwa murhu, daga nan an dafa an nine, sai mi? Sai dunguzawa, in ji Allah, a ci a sha a ƙoshi a bauta mawa. In ban da wannan ƙasa da Allah ya ba mu dama mu yi biɗa abinci gare ta, duniya da yunwa ba ta kashe wasu ba. Ashe ka gani ni'imomin Allah da yawa suke bisa ga hikimar shi ne da ƙasa da ya zuwa gare mu. Amma duk da waɗanga abubuwa da Allah ya don bayi su kaɗaita shi da ibada, su yi imani da shi, su tabbatar da babu abin bauta da gaskiya a cikin musulunci sai wa? Waɗansu da yawa sun bijire, sun kahirce, ba su yi imani ba. Allah ka tsare mu daga irin wannan butulci. Wa garsi ashjarin, da daddasa itatuwa, bishiyoyi ko ina a cikin garuruwa, a cikin dazuzzuka, ana ta daddasa itatuwa, suna kama, suna ba da inuwa, sannan suna ba da kariya da tarewa daga zaizayar ƙasa. Duk wannan ni'ima daga wurin wa? Wa gairi zalika, da wani haka, magunguna da ake ɗebowa, ana hahaɗawa, ana dakawa, ana swabawa daga ganyaye, ni'imar wa? Daga cikin ƙasa, duka sai a haɗa dai a yi amfani da su. Sannan a ciyar da dabbobi, a ciyar da tsuntsaye, a samu arzuka, a yi amfani da su ga rayuwa cikin wannan gida na duniya. Ubangiji ta'ala ce famshu fi manakibiha, ku yi tahiya ya ku bayin Allah a cikin sasannin ƙasa, ɓangare-ɓangare, da wuraren shiga na kwari-kwari, da wuraren hawa na tudu-tudu. Bayan wannan sai Allah ya ce wa kulu min rizqihi, kuma ku ci abin da Allah ya wadata ku da shi na ababen ci waɗanda ya halatta muku, min rizqihi, daga abincin Allah, daga arzukan Allah. Allah ya halatta muku kayan noma, ku ci, ku sha, ku ciyar da dabbobinku da tsuntsayenku. Allah ya halitta muku dabbobi na ci, kamar tumaki, ku yanka, ku gasa, ku dafa, ku ci. Awaki haka nan, shanu haka nan, raƙuma haka nan, da duk sauran tsuntsaye waɗanda ya halatta a musulunci. Ku yi ta yankawa, kuna gasawa, kuna ci, kuna soyawa. Ni'ima daga wurin wa? Ashe bayan Allah ya ba da ni'ima, ashe yana kira ga waɗanda ya ba ni'ima su yi mi? Su ci. Ashe Allah ya wadata ka, ya ni'imta ka, ya zuba ma arziki. Amma a koma ɗan uwan sauro, kai ba ka ci, ba ka ba uwarka, ba ka ba ubanka, ba ka ƴan ma kowa. Ga kaya malam kamar su kashe ka, amma kwaɗi bigun koron ka, kana da alaƙa da sauro. Ma'ana ko kai yunwa na batun ta kashe ka, to kai wanda ya bushe saboda yunwa aka zo ya ɗebi alheri ya bayar don Allah. Ka je ga waɗansu da yawa Allah ya ba su kaya duka, amma duk marowata ne. Allah ka raba musulmi da ruwa. Wannan ruwa duk ita ta kai al'umma mashiga walakanci, barace-barace, raraka, yawon yaudara, cin amana da sauran miyagun ɗabi'u. Duk talauci ya kai al'umma mu zuwa ga faɗawa wannan. Da wannan muna kira ga al'ummar musulmi, musamman waɗanda Allah ya zaɓa da ba su arzuka, su wa Allah da girman Allah su taimaka ma 'yan uwansu musulmi da a cikin jarabawa ta yunwa, da a cikin jarabawa ta talauci, da a cikin jarabawa ta jinya asibiti, da waɗanda lalura ta kai gidajen yari. Duk a taimaka musu a yi da su walakanci. Abu ne mai sauƙi ga wanda Allah ya ba kayan arziki. Muna goma ta ƙarshe cikin watan Ramadan, goma da aka son musulmi su gwadi bayan wani su wa Allah ayyuka na musamman don biɗan lada da rahama a wurin wa. Amma duk da kira-kirayen gara muka ta yi, ƙalilan ne ka saurarawa su bi umarnin Allah su hitar da kaya su rarraba. Allah ka tilasta ma ƴan uwanmu mawadata su taimaki bayan Allah. To shine Allah ya ce famshu fi manakibiha, ku yi tahiya a cikin sasannin ƙasar duniya.
Wurare-wurare na shiga fadamu, gulabe, tekuna daban-daban, da tudanni daban-daban, da hawan duwatsu iri-iri. Wa kulu min rizqi, kuma ku ci daga arzikin Allah. Ma'ana ku ci ci na shari'a, ku ciyar da waɗanda Allah ya ɗora muku ciyarwa ta shari'a, ku taimaki ‘yan uwanku musulmi taimako wa shari'a ta karantas. Kai hatta waɗanga arna kafurai da Allah ya haɗa ku zama da su, ku ciyar da su, ku taimake su, ku gwada musu addinin ku addinin tausayi ne, addinin jinƙai ne, addinin alheri ne. Sai su watsar da nasu su shigo wani, su shigo naku. To kai wanda ya ƙi ci da uba ne, a za a yi cin da ne? Akwai masu kuɗi da yawa waɗanda sun baro uwayensu daji, suna can da su da shanu ba bambanci, amma suna nan birane tarawa dai suka yi. Duk wani kamfani sai ka ce na wani na, duk wata ƙatiyar plaza sai ka ce wani adda ita. Da an ƙwace hilaye an shaguna sai ce ai shi ina gana. Ko ina duk sun haye sai dai da kuɗi, ba su ci, ba su cewa, ba su taimakon addini. Irin waɗanga jama'a, me amfanin su? Allah ka ƙwace musu ka ba masu yi ma hidima domin yardarka. Ya buwayi Allah. Ashe kaga ana iya transferable, macaci ya koma mawadaci, mawadaci ya koma mi? Gare ku an ka jiya ba ni ne faɗi. Ya ku bayin Allah musulmi gaba ɗaya, mu ci ni'imar Allah, mu ciyar ga hanyoyin Allah, mu taimaki ‘yan uwanmu a cikin musulunci. Allah ya ba mu ikon ciyarwa. Wa ilaihin nushur. Bayan gama wannan rayuwa duka waɗanga ni'imomi da Allah ya zuba muku, ku sani a wurin Allah za ku koma kuma a tayar da ku. Ma'ana Allah na nuhi bayan an wadata ku da waɗanga nau'o'in ababen wadatawa, an ba ku dama da nau'o'i na arzuka ku ci ku sha daga arzikin wa? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa ilaihin nushur, ƙarshe ajalin ku zai ƙare. In ajali ya ƙare, mi zai biyo? Ku mutu, mutuwa ta ɗauke ku. Da kun mutu an cire rai, kun koma mi? Gawawwaki. Ba ku da wani gida duniya da ya dace a kai ku sai gidajen makabarta. Ta ko makabarta kamar duniya take, kowa ana iya kai gawa ta a rihi in dai musulmi ne. Shi za a gani ga gawar liman, ga gawar makaɗi, ga gawar ladan, ga gawar maroki, ga gawar mai tafsiri, ga gawar mai waƙa, ga gawar mai kuɗi, ga ta macaci, ga alhaji nan, ga hajiya nan, ga yaro, ga yarinya, ga tsohuwa, ga tsoho, duk an game su makabarta ko ba game ba? Aikin wana? To Allah yana jawo hankulan mu, mu ci a hankali, mu bi a hankali, mu bauta ma Allah, mu tsoraci Allah. Duk waɗanga ni'imomi da Allah ya samu gare mu, akwai ranar da za su ƙare. Bayan ƙarewa ajullan mu sai mu mutu. Bayan mun mutu an samu kaburbura an ruhe. Daga nan sai rayuwar barzahu. To bayan barzahu abin da zai biyo wa shine annushur, tayarwa da za a yi muku gaba ɗayan ku, kowa a tada shi a sa mai wata rayuwa, ya tashi da rayuwa sabuwa fel. Sannan a tattara mu gaban Allah ranar alkiyama don a yi mana hisabi, a ba kowa sakamakon aikinsa. Ya Allah, ka wadata mu da an sakamakon mu ga hannun dama. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, in an zo rabon kaya bayan nushur, to wasu za a ba su littafansu ta hannun dama, waɗansu kuma za a ba su littafansu ta hannun mi? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, fa amma man utiya kitabahu.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
Allah ya girmama ya ɗaukaka, ya ce ranar alkiyama yawmun nushur, ranar da za a tayar da bayi a yi halitta gare su a sa musu rayuwa, minal quburi, daga cikin kaburburansu daban-daban, lil jaza'i, domin sakayya da Allah zai yi. Kowa abin da ya yi shine zai gani. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. Wanda ya yi aikin kirki, sakamakon aikin kirki ya amfane shi. Wanda ya yi taɓargaza aikata munanan ayyuka, duk abin da a cikin aiki na barna, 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 saɓo, saɓo, zunubi, zunubi, to duk abin da za a yi na azabtawa ga kansa za a yi. Shine Allah ta'ala ce, fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi. To amma wanda duk an ka ba littafinsa ranar alkiyama wajen bincike Ga hannunsa na dama. Fa yaqulu, sai ya rinka zagaya cikin al'ummar duniya gaba ɗaya wannan lokaci, yana cewa: "Ha ummu qara'u kitabiya, ku duba gashi ku gani, ku ga littafi na kaiwa ne ka zuwa ne ku karanta. Allah ya yi min gafara, Allah ya ba aljanna, azumin da ni Allah ya amsa, sallata Allah ya amsa, tahajjud din da ni ba riya Allah ya amsa, na yi sadaka ashe Allah ya amsa, na bi uwata, na bi ubana, na riƙe iyali, na kyautata ma marayu, na je wurin karatun Alƙur'ani, na je wurin tafsir, na je umra, na je haji, na yi kaza don Allah ni Allah ya ga don shi ni biya ballada kun gani. Ha umu qra'u kitabiya, gashi ku karanta littafi na ku ga abin da Allah ya zuba na alkhairi a ciki." Shi wanda aka ta faru gare ya yi nasara ko ya tabi? Muna son haka ko ba musu? To duk abin da za mu yi mai don wa? Duk wanda ya yi wata ibada don riya bai da komi a wurin Allah. Kuma duk wanda ya yi wata ibada da bidi'a bai da lada a wurin Allah. Kuma duk wanda ya yi wata ibada bisa ga yana jahili, ra'ayi ne kawai ya hau ya yi, bai da lada a wurin Allah. Dole ne ka binciki addinin ka musulunci, ka fahimci yaya Allah ya ce ka yi kaza ka yi, yaya manzon rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya yi ya koyar da shi da sahabbai, ka yi koyi da su. Sannan ka tabbatar da abin da za ka yi, za ka yi don neman yarda Allah, don biɗar gafara Allah da rahama Allah. Kana tsoron kada Allah ya sa ka azabarsa. Ba ruwanka da mai yabo, ba ruwanka da mai zagi, ba ruwanka da mai gani daidai da mai, kai dai kai don wa? To waɗanda sun kai ayyuka don Allah da ikhlasi mai kyau da mutaba'a da Alƙur'ani da sunnan manzon Allah da magabata na ƙwarai, to su ne ake ba irin waɗanga littafai ranar alkiyama. Allahumma ja'alna minhum. To an bayyana mana waɗanda an ka ba littafansu ta hannun dama, suna cewa ku duba ku karanta. Daga nan sai Allah ta'ala ya ci gaba yana cewa:
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه.
Amma duk waɗanda an ka ba littafansu hannun hagu su ku sai su ɓoye saboda bala'i, gabas bala'i, yamma bala'i, kudu, ko ina wuta, azaba, musiba, fitina, bala'i. Duk ayyukan da aka samu lada a wurin Allah ko guda bai nasara ba. Sai ya ɓoye littafin, sai ya zo ana ce kai na ne, ya ce ba a bani ba. Ashe ko lahira yan bala'i suna ƙarya sai bala'i. Ashe kaga wannan ƙarya ba ta rufe komi, don wuta za a ba. Wanda ya gama rayuwa duniya ya waye gari ran kiyama yana wuta, don Allah wace baya da ya samu zamani na duniya? Cikin mu akwai mai wata yawa gasara? To mu guji aikin kafirci, mu guji aikin shirka, mu guji minahici, mu guji zalunci, mu guji yaudara, mu guji jahilci da girman kai da sauran aikata kaba'irori, sabon Allah ta'ala. Sannan mu yawaita istighfari, mu yawaita tuba, mu roƙi Allah ya gafarta mana, ya yahe mana, ya karɓi ayyukanmu, ya ba mu littafin mu ta hannun dama don mu shige aljanna. Allah ya ba mu ikon dacewa da haka. Amma kowa ja hankulan bayi zuwa ga ayyukan alkhairi da barin ayyukan sharri, ba kowa ka fahimta ba sai waɗanda Allah ke so da rahama. Allahumma ja'alna minhum. Daga nan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ci gaba yana cewa: أأمنتم.
أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, أأمنتم, shin ko kun amince, kun yadda, kun gamsu, kun sakankance da menene? Kun ka amince, kun ka sakankance, man fi sama'i, cewa wanda a cikin sama, wane ne shi? Allahu tabaraka wa ta'ala. أأمنتم. Malam ya ce a Sheikhu Abubakar Mahamudu Gumi rahmatullahi alaihi, bi tahqiqil hamzataini, da tabbatar da alhamza biyu, أأمنتم. Wa quri'a bi tashili thaniya, ana karantawa da sauƙaƙewar ta biyu a ce amintum, ƙira'atani kenan, أأمنتم ko amintum. Wa idkhali alif bainahuma, da shigar da alif tsakaninsu. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, أأمنتم, shin kun amince?
Man fi sama'i, wanda a cikin sama, mustawin ala arshi, yana wanda a daidaice akan al'arshinsa, bi zatihi muqaddasa, da zatinsa mai tsarki, haƙiƙatan ga haƙiƙa, istiwa an yaliqu bi zatihi ta'ala, daidaituwa wadda ta cancanta ta dace da shi Allah mai girma da ɗaukaka. Wala na'rifu kayfiyatahu, amma ba mu san yadda shi Allah ya daidaita akan al'arshinsa ba. Wa hadhihi al-aya, wannan aya, ka gairiha min al-ayati, kamar waɗansu daga cikin ayoyi, allati tadullu ala uluwillahi subhanahu wa ta'ala, wadda take nunawar ɗaukakuwar Allah tabaraka wa ta'ala ala khalqihi, akan halittarsa, bi zatihi, da zatinsa. Walaysat min almutashabahati, ba su kasance daga cikin ayoyi masu rikici ba. Mislu, kamar arrahmanu alal arshi sawa, Allah mai rahama, mai baiwa, mai hikima da jinƙai ya daidaita akan al'arshinsa. Fa innana nu'minu biha, mu al'ummar musulmi wajibi ne mu yi imani, mu amince, mu ba da gaskiya da su, kama waradat, kama yadda ayoyin nan sun ka tuzgo, ma itiqadina, tare da kudurtawan mu, bi anna Allah ta'ala munazzahun an kulli ma yashkilu mimma ya'ani tajsiman aw tashbihan, da cewa Allah mai girma da ɗaukaka ya tsarkaka daga dukkan wani yanayi na kamantawa ga yanayin jiki ko kamantawa ga wata sura, duk Allah ya tsarkaka daga wannan. Shin kun amince, kun yarda da wanda a cikin sama, an ya khifa bikumul arda, an ya khasifa bikumul arda, ya shafe ƙasa da ku, ya zama na Allah ya buɗe ƙasa, ya zan duk halittu gaba ɗaya ku runguma ku shiga, Allah ya kihi ya jicce ku? Kun amince da haka nan? Wala yadurruhu shay'un bidhalika, babu wani abu da zai dami Allah game da haka nan. Fa idza hiya tamur, idan Allah ya kaddara haka ta kasance, sai a ga ƙasa kawai tana juyawa, tana girgizawa, ta taharraku bikum, tana motsi da ku, wa tartafi'u fawqakum, tana ɗaukakawa sama da ku, wa tamuju bikum mauja, tana kamar ruwa na kumbura da kunwa tana hargowa, sai zan Allah ya ba ƙasar duniya ta rinka yawo da ku, tana girgiza da ku. In Allah ya yi haka, akwai wanda ka ce ma Allah don mi? Ashe cikin wannan akwai tsoratarwa da gargaɗi gare mu, ya ku bayin Allah tabaraka wa ta'ala. Mu kaɗaita Allah da ibada, mu yi imani da Allah, mu bauta ma Allah da tauhidi na ƙwarai a cikin musulunci. Wannan zai ba mu dama mu nisanci kafirci da shirka da abubuwan da ke warware imani, ayyukan ridda. Allah ka tsare mu daga faɗawa cikinsu. Daga nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da jawabi yana cewa, am amintum man fis sama'i.
أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير.
Ubangiji ke ce, am amintum, ko kun amince da man fis sama'i, wanda a cikin sama, an yursila alaikum hasiban, ya aiko muku da wani irin iska mai tsananin ƙarfi da zai iya ciccire benayenku da gine-ginenku da bishiyoyinku da garuruwanku da ƙauyukanku da kukanku da bayin Allah dabbobi da ƙwarinku, duk ya ciccire, iska ya ta wurga ku cikin duniya. In Allah ya haka, akwai mai ce ma Allah don ni? Ubangiji ta'ala ya girmama ya ɗaukaka, ya ce ko kun amince da man fis sama'i, wanda a cikin sama, an yursila alaikum hasiban, ya aiko muku da wani irin iska na musamman, rihan, wani irin iska mai ƙarfi, tarmikum, wadda za ta rinka yin jiwa da ku, bil hasba'i, da garwayewa tsakkuwa da ƙasa da duwatsu tare da ku ciki. Fasata'lamun, Ubangiji ta'ala ya ce to da sannu za ku sani lokacin da azabar Allah ta bayyana ga hili, ta sauko zuwa gare ku. Kaifa nazir, yaya gargaɗi da tsoratarwa Ubangiji take ta hannun manzanni da annabawa da abin da ya saka a cikin littafansa. Mu ya ba mu namu littafi mai girma, Alƙur'ani. Ta yaya gargaɗi da tsoratarwar Allah take kasancewa?
Idan bayi sun bijiri ba su yi imani da abin da Allah ya aiko zuwa gare su ba. Ashe ana nuna ƙyacewa da nuna ma al'ummar musulmi ku yi hattara, ku guji karya dokokin Allah, ku guji zama kafirai, ku guji zama mushrikai, kada ku zama munafukan Allah, ku zama mummunai tsintsa, ku zama musulmi tsintsa, ku bi littafin Allah Alƙur'ani, ku bi sunnan manzon Allah, ku zama musulmi na gari wanda Allah ya ce a yi musulunci ku yi haka nan, wanda annabi ya koyar ku yi haka nan, ku riƙe, ku yi ta biɗa cika da imani, ku samu rahamomi a wurin wa? To irin waɗanga halaye ni'imomi ne daga wurin wa? Ba kowa ka samun su ba sai waɗanda Allah ya hore ma. Allah ka sanya mu daga cikinsu. Daga nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da ba da bayani yana cewa:
ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير.
Walaƙad kazzaba allazina min qablihim. Bayan wannan sai Allah ta'ala ya je da mu zuwa gaba mu wani tarihi na waɗansu kangararin bayi. Kamar wa? Kamar waɗanda sun haƙare ta manzannin Allah da littawan Allah da Allah ya aika zuwa gare su. Domin wannan ya zama izina da karantarwa da gargaɗi da tsoratarwa gare mu, kada mu yi irin aikin su, Allah ya kama mu da azabobi kamar yadda ya kama su da azaba. Shine Allah ta'ala ce: wala qad kazzaba alladhina min qablihim. Kuma wallahi haƙiƙa waɗanda suka shuɗe gabanin su kahin su sun ƙaryata abin da Allah ya aika musu na manzanci da wahayi da ya aika ta hannun manzanni, min al'umami, na daga al'ummomi daban-daban. Fa kaifa kana nakir? Allah ta'ala ya ce to yaya musuntawar umurnina da wahayina da saƙona ta hanyar manzanni da annabawa ya kasance ga waɗanda sun kai musu ba su yi imani ba? Ai inkari alaihim, musun da suka yi gare ni, yaya sakamako na azaba ya sauka gare su, bitta kadibi, da ƙaryatawa, inda ihlakihim, yayin da an ka halakar da su. Ai annahu haqqun, ga lokacin da azabobin Allah na sauka sun tabbatar da abin da Allah ya alƙawari na sauka azaba ga wanda ya kafirce bijiri gaskiya ne. Ashe sadda azaba Allah ta sauka magana gyarawa ba. Irin wannan ya faru ga al'ummomi da yawa. Mu duba al'umman manzon Allah Nuhu. An musu wa'azi jama'a ko ba a yi ba? Amma mahi yawancinsu ba su yi imani ba. Ƙarshe sai Allah ya kama su da ruwan mi? Dufa. Shikenan. Ba tsawa, ba yaƙi, ba komi, Allah ya sa ruwa sama, ruwa ƙasa. Duniyar duk ta shaƙi da ruwa gaba ɗaya, ya zan ba inda za su riƙawa, ko ina ruwa ne. Allah ya halaka su ko bai halaka su ba? Ba don da Allah ya faɗe su cikin Alƙur'ani ba, cikin mu wata ba ganin bidiyon su. To ka taɓa ganin hoton su? Allah ya ɓatar da su gaba ɗaya tun da ya sa ruwan tufanu na tai da su, shikenan. To ina sauran al'ummomi da suka bijire ma Allah da manzannin Allah daban-daban, kamar Samudawa, kamar Adawa? Duk ina suke? Mun gane su. Duk sun yi rayuwarsu da ba su yi abin daidai ba, Allah ya halaka su ko bai halaka su ba? To ashe ana nuna muna kada mu yi ayyukan da waɗancan sun kai, mu ma irin azabobin nan su haɗa muna. Allah ka amintar da mu. Ashe wannan yana nuna muddin bayan Allah suka bauta ma Allah bauta ta ƙwarai akan tauhidi da nau'o'insa, suka tattara haƙoƙi gaba ɗaya suka ba da su ga Allah wanda Allah ya ce a bashi, suka tabbatar da biyayya da ɗa'a da ba da gaskiya da koyon addini ga manzon rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suka girmama bayan Allah sahabbansa da sauran bayan Allah na gaba, suka yi koyi da su, sun gama da zama da haya duniya. Duk wahalolin da muke ciki da musibbin da muke ciki, duk laifukanmu ne, duk zunubanmu ne, duk barnoninmu ne. Sakamakon su Allah ya watso muna bala'o'i ga sunan gidaje da birane da ƙauyuka. Ya za a yi mu hita daga cikin waɗanga musibbu mu koma zuwa gaba? Ashe kaga ni in tuba, in gyara tare da Allah, in nemi gafarar Allah, wanga haka nan, wanga haka nan, muna haka nan, suna duk duniyar musulunci gaba ɗaya mu gyara mu tuba zuwa gaba. Sai Allah ya yaye muna bala'o'i da musibu, ya kawo kwanciyar hankali da natsuwa da wadata da haɗin kai da arzuka da ci gaba, duk mu kowa duniya. Amma muddin muna nan wace kamar yashin tifa, wanga nan yayi, wanga yayi nan, wanga ya kama wancan, waɗanga sun kama can. Mu Mutane duk sun cika addini da shirka da kafirci da bid'a da al'ada da jahilci da zalunci da yaudara, ayyuka ba kyau ko ina. To wahala yanzu ta fara zuwa, Allah ɗaya san abin da zai zo nan gaba. Allah ka sa mu cika da imani. Don haka muna kira ga ɗaukacin al'ummar musulmi mu goma ga Allah da tuba da biɗar gafara. Allah ka ba mu ikon tuba ka gafarta muna. Daga nan sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala bayan ya ja hankulan mu zuwa ga wannan, sai Allah ya ce fasata'lamun, da sannu za ku sani annahu haqqun, cewa lalle wannan abu gaskiya ne. Daga nan sai Allah ya ce wala qad kazzaba alladhina min qablihim, wallahi haƙiƙa waɗanda a gabanin su sun ƙaryata da manzanni da annabawa da littafai da Allah ya sauka, an kira su zuwa ga tauhidi sun kai shirka. Sanadin ƙaryatawar da sun kai min al'ummi na daga cikin al'ummomi da na wuce, Allah ya ce ba kai fa kana nakiri, lokacin da azaba ta ta sauka gare su, yaya sakamakon inkarin abin da ni aika da shi ya zamo gare su, bitta kazibi da ƙaryatawa inda ihlakihim, lokacin halakar da su. Sun malafatan nazaru ila kamali qudratihi ta'ala, sannan yanzu an jawo nazarin mu gaba ɗai zuwa ga cika da kamala ta ikon Ubangiji da ƙudurar Ubangiji. Kama ƙala Allah ta'ala, kama yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce yana cewa:
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير.
To shine sun malafatan nazaru, sannan juyawan nazari da bincike da kula da abin da a cikin maganganu na waɗannan ayoyi ya ja hankulan mu gaba ɗai, ya ku bayan Allah musulmi, ila kamali qudratihi, zuwa ga karantar da mu da nuna mana kamala ikon Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Faƙala sai ya ce awalam yarau, shin ba su gani ba, ba su duba ba, ba su yi nazari ba, su kalla su gani ila tsayir zuwa ga halitta Allah da ya yi ga rundunar tsuntsaye. Yanzu ana jan hankulan mu gaba ɗai, kowa in ya hita waje duba ya gani yaya yanayin tsuntsu yake, duk kalar tsuntsu wanda a gani ka dube shi. Ai yanzuru, mutane su kalla ila tsayir zuwa ga tsuntsu da nau'o'in tsuntsu, fawqahum, da as-sama gare su, fil hawa, a cikin iska. Za a ga tsuntsu ɗan ƙarami ɗan cito yana yawo, yan hikahikai yan kaɗan, kuma da kyakkyawar halitta da kyakkyawar sura har da kwalliya da ado. Kaga yana ɗan yawo ne cikin sama. Ko ba ku jin irin wannan? Wa samar da su? Dibi duk guguwa kai in ta taso bi da haka kalabi, in ana cira da tsawa tsoro kake kana hirgita, amma shi tsuntsu lokaci yake ta yana shaƙatawa cikin bala'in ba abin da ya shaye shi. Wa tsare shi? To shine Allah ya jawo hankulan mu don mu tabbatar da kudura ga ta hakika tana ga Allah, irada ta hakika tana ga Allah. Daga cikin kamala na kudura Allah, mu duba mu ga tsuntsaye da Allah ya samar da su kuma ya ba su dama suna yawo cikin sararin sama. Yanzu duk kidnapping ɗin gar aka yi, ka taɓa ji ana sanarwa an yi kidnapping tsuntsaye? Wa tsare su? Amma mutum nawa cikin ku an kai kidnapping? Kaga da manyan kayan ku duk an kame ku an aza ga mashin zuwa cikin mi gare ku an ka ja. Allah ya tsare mu daga hawan babur babiya. Eh, ashe akwai hadari cikin al'amari. Wani ya faɗa mai cewa wallahi yau sai ga ɗan jikan kai to ribi gimin kai daɗi kamar ya ce a ce su kawo kaya, in ba mu haka ba za mu ci ubanki. Allah ka raba mu da shiga hannun masu marin dattijai. Eh, bala'i yayi bala'i. To duk zunubanmu ne, inda muna zakka wani wallahi ba a kama shi. Sannan mai yawancin mu duk ba su wa uwayensu da'a mai kyau. Yanzu nan kaga Gusau headquarter ce ta capital din wace jiha? Zamfara. To duk in ka inda an yi sikiri ne 90% duk ɗiyan ƙauye muke. Yanzu duk wani na ganin da wani riga yana ta walƙiya kamar ƙwan kaza, can in ka ga uwa ta sai ka ce an yawon ga ita ta haiwai. Duk ta buge wa da kasan taya kwaci ga kurma. Nan ta kumburi, nan ta hwandare, nan ciwo, nan ga nan dai yunwa, talauci, ƙazanta duka tana ƙauye. Amma shi na nan yana haɗe kayan arziki.
To ko kai ka ba da jinƙai kana ba irin wanga? To duk mai yawancin ku haka kuke. Sai wanda Allah ya tsare. Duk manyan ga da gani da nan har Abuja ba wanda a can tare da uwa duk suna nan ƙauye. Amma suna can suna shan kayan daɗi. Suna can wallahi manya manyan ga duk kowa in kaga gida ne kamar ƙauyen garin su shi ɗai. Amma da ya mutu sai a saka ga akati a kawo ƙauyen su. Yasa ana cewa sai a ce shi ne wannan, shi ne an kaga ta sai wani ɗauki kwashi. Ce na so in kamo burgu da in sallah gare. Shekara nawa yana ci arziki in wani mu yayi muna. Ce saboda haka Allah ya ƙara ma ƙasa nauyi. Inda ya alheri ana haka nan. To muna kira gare ku jama'a, kowa ya riƙe uwaye ne da ƴan uwa ne ma musulmi. Allah ya ba mu ikon riƙewa. To Allah yana kiran mu zuwa ga tsuntsaye, mu duba sama a cikin iska mu gani yaya Allah ya tsara su da halittar su da abincin su da yawon su. Kama fi qaulihi ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin wata aya ta daban, alam yarau ila at-tayri musakhkharatin fi jawi samai. Allah yana ba mu bayani.
ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Allah ya girmama ya ɗaukaka ya ce, alam yarau, shin ba su gani ba sun kalla ila tsairi zuwa ga tsuntsaye musakhkharatin fi jawi sama'i, an hore musu ababe iri-iri a cikin sararin sama kamar jirage. Ma yumsikuhunna, ba wani abu da ya riƙe su a cikin sararin sama da iska da komi, illa Allah, sai Allah. Inna fi zalika laayatin liqaumin yu'minun. Lalle a cikin waɗanga halaye da Allah ya gwadi nawa da ya raya tsuntsaye da shigar da su sararin sama'u suna gudu suna yawo. Wani lokaci in ka ga tsuntsu ya shige girgije, tsammani haka jirgi na, sai daga baya gane mina ne. To wa kai shi can, wa tsare shi, kuma ya dawo lahiya lau abin da ya same shi. Amma kai duk abin da za ka yi duniya gaba ka ya tashi ka tai sama, sai dai kai ta yawo ƙasa. Ashe kaga Allah ya gwadi iko ne ko bai gwadi ba? To inna fi zalika la'ayati, a cikin waɗanga abubuwa da Allah yake gwadi akwai ayoyi, alamomi na cika ƙudurar Allah da iko ne da ka nuna ba abin bauta da gaskiya a musulunci sai Allah. Don haka ya ku musulmin Allah, mu ƙara kaɗaita Allah da tauhidi, mu watsar da shirka da kafirci da bid'o'i da canfi da al'ada da zalunci da yaudara. Mu rungumi littafin Allah Alƙur'ani, mu iya karatu ne, mu san ma'anoni ne, mu ɗabbaka dokokin da a ciki, mu rungumi sunnonin manzon Allah, mu tabbatar da musulmi muke ko ina, mu zama masu gaskiya, masu amana, don mu samu lada duniya, mu samu lahira. Allah ya ba mu ikon yin haka. Ana gwada mini lokaci ya gabato, ana za mu dakata da wannan tafsiri na yau. Abubuwan da muka gabatar daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakuran da muka yi, Allah shi yahe muna, ya gafarta muna. Allah ya ɗaukaki darajojin mu a cikin musulunci da musulmi, ya yi muna makaraji na alkhairi, ya kare mu daga sharrin masharranta. Innahu ala zalika laqadir. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, ko akwai takardu, amma dai za mu yi iya waɗanda muka iya ɗauka, za mu bar su sai gobe insha Allah.
Na'am.
A kamin karanta wasu daga cikin takardu da muka samu, akwai wata sanarwa da muka samu daga Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna reshen garin Furfuri da ke ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu, cewa a ranar Juma'an nan mai zuwa 14 ga watan 4, za a buɗe masallaci na biyu na Ahlus Sunna na wannan gari na Furfuri, a garin na Furfuri. Da wannan ne suke gayyatar 'yan uwa musulmi domin su halarta a shiri buɗe wannan masallaci, tare da fatan Allah ya ba da iko halarta.
Amin.
Mai martaba Emir na Bungudu Alhaji Hassan Attahiru shine zai jagoranci buɗe wannan masallaci. Haka ma bisa kiraye-kirayen da malam yake yi na a taimaki 'yan uwa, a taimaki mabukata. Mun samu bayanin cewa Hajiya Aisha Alhaji Ibrahim Badamasi Babangida, tsohon shugaban ƙasar Najeriya kuma mata ga tsohon gwamnan jihar Zamfara Alhaji Mahmudu Aliyu Shinkafi Dallatun Zamfara, ta aiko da sadaka abinci na mutum 100 fi sabilillahi a kullum har ƙarshen wannan wata.
A wannan masallaci.
Alhamdulillah.
Wannan kuma ta ce tana buƙatar, ina ga malam ya je domin ya ƙaddamar da abincin kamar da aka kawo shi a nan.
To, alhamdulillah, muna addu'a ta musamman ga al'ummar mu ta musulmi Ahlus Sunna na Furfuri, tare da yi musu murna da samun wannan nasara da ci gaba na samun masallacin Juma'a na biyu da za a buɗa ƙarƙashin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bisa ga jagorancin mai martaba Emir na Bungudu, Alhaji Hassan Attahiru. Allah ya sanya albarka ga wannan addu'a. Kuma duk waɗanda suka yi gudunmuwa har haka ta tabbata, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Sannan ita uwar gida Her Excellency Hajiya Aisha, mai girma His Excellency Alhaji Mahamudu Aliyu Shinkafi Dallatun Zamfara, da ta yi wannan namijin ƙoƙari ta karɓa wannan kira na gabatar da wannan tallafi na ciyarwa ga 'yan uwa musulmi mabukata, kullun abincin mutum 100 har azumi ya ƙare. Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya biya ta da gidan aljanna. Kuma muna addu'a kamar wadda mun kasan su tare da ita da mai gidanmu Alhaji Mahmudu Aliyu Shinkafi, Allah ya sake haɗa hankulansu. Allah ya mai da su wuri guda, ya daidaita su bisa ga rayar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu na gaba, ina amfani da wannan dama bisa ga wannan alkhairi da ta yi, in yi addu'a ta musamman zuwa ga babanmu, kakanmu mai girma General Ibrahim Babangida, mahaifi ga ita Her Excellency Aisha. Allah ta'ala ya warkar da shi, ya bashi lahiya. Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka. Wannan arziki da ya samar ga ɗiyarsa har ya gangaro zuwa ga wannan mimbari don a taimaka ma addini, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan muna kira ga sauran mawadata irin su Her Excellency Aisha Mamuda, su ma su yi koyi da ita, su bullo da nau'o'in alkhairai iri-iri. Allah ya saka da alheri. Sannan maimakon ni in ƙaddamar, ina kira ga su waɗanda aka gabatar da wannan abu gare su, su kira Alhaji Musa Lawal Dare, chairman na wannan masallaci, da tun wurin gana zindir shi ne yake jagorancin wannan kwamiti, yana da haɗin kai da mu da mutuntawa da girmamawa har Allah ya kawo wannan lokaci. To ya zo a matsayi ne chairman ya gabatar da wannan. In ba nan, shugaban rundunar 'yan agaji, Malam Adamu, ɗan agaji na Jama'atu Nasril Islam, na wakilta shi ya wakilce ni je kaddama. Allah ya karɓa ya sa cikin mizani. To, ci gaba.
A wata baiwar Allah daga Gada Biyu ta aiko da sadaka kaya a yi mata addu'a Allah ya kawo mata miji na gari albarkacin wannan wata mai alfarma. Haka ma wata tana neman addu'a, to a sa cikin addu'ar da ta ce a sa cikin addu'ar da muke yi ta rufewa, Allah ya biya masu da bukatunsu na alkhairi, ya yaye mata kuma damuwar take ciki. Haka ma a wannan takarda, mai wannan takarda yana neman addu'a akan masuna ne aka sace masu, ina ga ɗalibai ne a makarantar Federal University Gusau FUG. Sun ce an sace mashin ɗin jiya, yau ma an sake sace wani. To shine suke addu'a Allah ya tona asirin masu wannan su kuma Allah ya ba su ya tsananta rabo.
Amin.
Haka ma mai wannan yana neman addu'a akan barayi, ya ce yayansa da aka ɗauke ƙaninsu sai yayansu ya je ya kai kuɗi, sai suka sako ƙanin kuma suka riƙe yayan nasu, yanzu haka yana hannunsu, suna neman addu'a Allah ya bashi mafita. Haka ma mai wannan takarda shi ma yana neman addu'a, tana neman addu'a ga mahaifiyarta da babanta, tana kuma bara addu'a ga 'ya'yanta da jikanta, Allah shi shirya mata suwa. Haka ma mai wannan takarda ita ma neman addu'a ne, ta aiko da ₦200 nan, tana neman a saka ta ita ma cikin addu'a. Haka ma mai wannan sun aiko ne iyalan gidan marigayi Dr. Ahmad Janyau, sun aiko da sadaka 500, suna neman addu'a gare shi, Allah ya ji kanshi ya kuma shirya zuri'a tai. Haka ma wata mata ita ma ta ba da sadakar ₦50, tana neman addu'a Allah ya shirya mata 'ya'yanta. Wata ma ta ba da sadakar ₦50, ita ma tana neman addu'a Allah ya shirya mata 'ya'yanta. Haka ma Alhaji Madugu Maradun yana neman addu'a akan rashin lafiyar da yake fama da ita, Allah ya ba shi lafiya. Muhammadu Dan Saraki Sankalawa shi ma na bara addu'a Allah ya ba shi lafiya. Haka ma Musa Muhammad Getso daga ƙasar Dan Kunya ya aiko da sadakar ₦500, ya ce suna bara addu'a akan ibtila'in da ya same su a ranar Asabar 18 ga watan 3, inda 'yan ta'adda suka shiga garin nasu suka Kashe masu al'umma da dama. Da wannan suke neman addu'a Allah ya ji kansu kuma Allah ya kawo musu sauƙin wannan al'amari.
Amin.
Haka ma mai wannan daga Matsiri ne suka rubuto, su kuma godiya ne suka yi ga 'yan uwa da malam da 'yan uwa da abokan arziki akan addu'o'in da ake yi. Suka ce addu'o'in suna tasiri akan yadda yanayin zaman nasu yake gudana a can. Suna godiya ga malam da sauran al'umma musulmi bisa addu'o'in da ake yi. Mai wannan kuma ta aiko da sadaka Alƙur'ani, tana neman addu'a Allah ya ji kan mahaifanta ya kuma shirya mata 'ya'yanta ya biya mata da bukatunta na alkhairi. Haka ma iyalan gidan marigayi Injiniya Ɗahiru Muhammad Dauran su ma suna neman addu'a zuwa gare shi da mahaifin shi Malam Ɗahiru Dauran da kuma matar Injiniya Hajiya Hasi da Hajiya Fati matar Dokta, Allah ya gafarta masu. So sai kuma mai wannan shi ma takarda ce ta neman addu'a, ya aiko da sadaka 200 a addu'a Allah ya ba shi lafiya, ita kuma ya biya mata da bukatunta. So ina ganin kamar mace ce da alkhairi da yanzu haka ta ce tana mace a yansu dan ɗanta baya da lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Haka ma wannan baiwar Allah ita ma ta aiko da sadakar Alƙur'ani guda biyu da kuɗi naira 500 a yi ma mahaifanta addu'a Allah ya gafarta musu. Wannan wata baiwar Allah ita ma ta aiko da sadakar naira 1000 tana bara addu'a Allah ya biya mata da bukatunta na alkhairi. Akwai wata baiwar Allah ita ma ta aiko da sadakar 500 tana fama da ciwon ido, Allah ya bata lafiya. Haka ma wata baiwar Allah ta aiko da sadakar Alƙur'ani guda biyu tana bara addu'a Allah ya shirya mata yaranta da kuma da mijinta da kuma ƙaninta. Haka ma mai wannan shi ma bara addu'a ne ga mahaifinsa wanda ya ce yau kwanan shi 9 da rasuwa, tare da kuma ƙanwarsa da take wata 6 da rasuwa, ce Allah ya gafarta masa, kuma tana neman addu'a ga kanta Allah shi biya mata bukatunta na alkhairi.
Gaba ɗaya muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta ma marigayenmu musulmi masu bukatoci daban-daban da suka aiko ga takardu nan da waɗanda suka yi mana text ga wayoyi ta social media, suna da bukatu iri-iri, mai musu addu'a. Duk muna roƙon Allah ya biya mu kowa bukatarsa. Sannan zan yi amfani da wannan dama don in cika bukatan mai kawo sadaka cewa in je in ƙaddamar. Na gamsu zan ta in ƙaddamar. Allah ya saka da alheri. Saboda haka ina kira ga nau'o'in 'yan agaji, idan mun hita can sai su raka mu don a ƙaddamar da wannan ciyarwa. Allah ya sanya albarka. Allah ka hi mu sanin halin da al'ummar mu take ciki. Allah ka yaye mana damuwa. Allah ka wadata mu, ka amintar da mu. Allah ka zuba mu gidan rahama aljanna. Allah ka ƙarshe mu, ka tsare mu daga azabar wuta. Ya Allah, ka haɗa kanmu akan Alƙur'ani da sunna. Allah ka wargaza bid'a da masu bin bid'a. Allah ka wargaza shirka da masu yin shirka. Allah ka wargaza kafirci da masu kafirci. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين والمؤمنات. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bisa ga kiraye-kiraye da muke ta yi ga 'yan uwanmu musulmi su taimaka ma mabukata, ta kawo wannan gudunmuwa na abinci a baya ga 'yan uwa musulmi na mutum 100, kuma za a ci gaba da yin haka har wannan azumi ya ƙare. Allah ya saka mata da alheri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama, ina gabatar da wannan. Anshi nan kai. Anshi, anshi, anshi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.